Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Ga irin ta nan kashi na 45 littafin da muke karantawa, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Yau dai ya yi dogon zango a kaina wanda har ya sa na saki jiki da shi. Kafin na yi aune ya fusge jikinsa daga nawa ya rubda ciki a gadon yana turje-turje. Kuka na sa na rarumo shi, murya na rawa na ce, "Ya kake tauye min haƙƙi ne Alhaji? Wannan wace irin rayuwa ce? Don Allah ka biya min buƙata da kai ga jefa ni a cikin masifa."
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Zaune ya miƙe da jajayen idanuwansa yana kallona ya ce da ni, "Wai yanzu me kike so na yi miki?" A maraice na ce da shi, "Don Allah ka taimaka." Kallona ya cike da mamaki kafin daga bisani ya ce da ni, "Sa'ida, don Allah wai ke wace irin mace ce?"
A sanye na ce, "Ka san kowace mace da irin halittar ta, to shi yasa kaga ina yin hakan." Tsaki ya ja da faɗin, "A gaskiya ni yanzu bani da wani kuzarin kirki, ki bari da safe idan na ji ƙwarin jikina sannan." Wani guntun baƙin ciki ya zo ya tokare min a maƙoshi na ce, "Ba zan iya daurewa ba Alhaji, mara ta ciwo kawai take min, don Allah ka daure ka ji." Kwanciya yana tsaki. A haka ya bar ni, ni na kiɗa na sannan na rawata. Kuka na ci na ƙoshi tsabar takaicin wannan al'amarin. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan, na samu sassaucin wasu abubuwan, wasu kuma sai godiyar Allah.
Ɓangaren Anti Murja kuwa haka nan muke zaune kadaran kadahan, babu sawa babu hanawa. Yaranta suna ganin girmana, duk ranar da ba su da makaranta suna zuwa ɗakina su zauna na riƙa duba littattafansu.
Sai dai yawan sintirin da Hajiya Aziza take a gidan yana bani mamaki. A sati sai ta zo sau uku sau huɗu, kuma idan suka hau sama ba sa saukowa sai yamma. Al'amarin ya dinga bani mamaki yana ɗaure min kai. Zargi dai haram ne ko da ko ya kasance gaskiya ne, amma haƙiƙanin gaskiya ina zargin akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa a tsakaninsu.
Akwai ranar da Anti Murja ta tafi unguwa ya kasance sai ni kaɗai a gidan. Ko da na gama ayyukan gidan, ɗaki na shiga na kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ni.
Cikin bacci na dinga jin tafiyar tsutsa a tafin ƙafata, ga wani masifaffen ƙamshin turare da nake ji a hancina. A firgice na miƙe zaune ina salati. Hajiya Aziza na gani a zaune a kusa da ni da wannan ɗan iskan murmushin a fuskarta. Cikin mamaki nake kallonta kafin na ce, "Hajiya, yaushe kika shigo gidan?" Ajiyar zuciya ta sauke, idanunta ƙur a kaina ta ce, "Na jima da shigowa, ina ta sallama shiru babu amsa. Na hau sama ban samu Murja ba, shine na yanke shawarar shigowa gurinki sai na same ki kina bacci."
Na ce wallahi kan ban daɗe da kwanciya ba kuma bacci ya ɗauke ni, Anti Murja kuma ta je gidan biki. Ta ce wallahi kam kin ga ta manta bata sanar da ni cewa za ta je unguwa ba. Na ce da ita ai kam sai ki bi ta tunda a can family house ɗinsu ne ake bikin.
‘Yar dariya ta ce, "A'a, babu inda zan je ai tunda na same ki magana ta ƙare." Ba tare da na fahimci inda maganar ta dosa ba na ce, "Eh haka ne Hajiya, bari na shiga toilet na fito." Ta ce, "Okay, to sai kin fito."
Sauka na yi daga gadon na nufi toilet ɗin, gabana na faɗuwa, gaba ɗaya hankalina bai kwanta da zuwan matar ba. Bayan na gama uzurina a ban ɗakin na ɗauro alwala na fito.
Subhanallahi, samun ta nai a kwance a gado na tsirara haihuwar uwarta. Ta daga ƙafafuwanta sama tana lumshe ido. Da ƙarfin gaske na ce, "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim." Ta miƙe zaune tana kallo na da shegun idanunta ta ce, "Haba Sa'ida, me na firgita? Kada dai ki ce min baki san abin da yake tsakanina da kishiyarki ba." Kaina na kautar domin bana buƙatar ganin tsiraicinta na ce, "Hajiya, dan darajar Allah da Annabi ki suturta jikinki, kada ki sa ƙasa ta girgiza." Dariya ta sa da faɗin, "Sa'ida kenan, da ƙasa za ta girgiza ai da tuni ta girgiza. Wannan harkar ba sabon abu bane, saboda haka dan Allah ki saki jikinki mu more rayuwarmu." Baki na rawa na ce, "Hajiya Aziza, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron ranar haɗuwa da shi fi sabilillahi. Yanzu me amfanin maɗigo da kuke, me kuke ji a jikin junanku?" Murmushi ta ta miƙe ta faro inda nake, nutsa idona nan ina korar sheɗan yayin da zuciyata ke a zalzala.
An zanzana ni akan na yi mata rashin mutunci tunda ta kasance tunkiya mara kamun kai.
Buɗe idanuna na yi jin ta tsaya dab da ni, na kalle ta ta kalle ni, kafin na yi aune sai jin saukar hannunta na yi a jikina. Wani bahagon mari na kwaɗa mata a fiska, da sauri na janye jikina daga inda take, jikina yana kyarma. Na ɗuɗɗura mata zagi tare da faɗin, wallahi yanzu nan zan yaga miki rigar mutunci, ni za ki zowa da wannan Yahudancin? Hannu ta ɗora a kan kumatunta tare da faɗin, Sa'ida, kin san ko ni wace ce da za ki cire hannu ki mare ni?
A zafafa na ce ba na buƙatar na san ko wace ce ke, ki fice min daga ɗaki ko na rotsa miki kai, shegiya baƙar raga. Tana wani irin huci ta ce za ki gane ba ki da wayo yarinya, wallahi sai na ɗaure ki, sai na yi miki rashin mutunci.
Da ƙarfin gwiwata nake magana da kakkausar murya na ce mata, ki ɗaure ni ɗin. Ni kuma na tona miki asiri domin duk wannan abin da ya faru na riga na ɗauki bidiyon ki. Na faɗi hakan ne domin na razana ta. Amma da yake ita gaula ce sai ta soma wage-wage a cikin ɗakin. Na yi dariya da faɗin, ai ba za ki ga inda wayar take ba, barantana ki ce za ki ɗauka. Insha Allahu wallahi sai kin tozarta da yardar Allah.
Kayanta ta sa jiki a sanyaye ta ɗauki jakarta ta kama hanyar fita. Na ce Ubangiji Allah ya shirye ki da ke da masu mugun hali irin naki. Da saurin gaske ta buɗe ƙofa ta fita ba tare da ta ce min wani abu ba.
A wannan rana dai yini na yi da fargaba mai tsananin gaske. Ko da Anti Murja ta dawo sama-sama muka gaisa, na bar mata falon na koma ɗaki na zauna ina tunanin rayuwa.
Yusra ce ta shigo da faɗin antinmu wai ki zo mu ci abinci. Kallanta na yi da faɗin babanku ya dawo ne? Kanta ta ɗaga min alamar eh. A maimakon na tashi na je gurin cin abincin sai na nemi guri na kwanta daidai da ƙwayar zarra bana so na haɗa numfashi da ita. Wani irin tsanarta nake ji a cikin zuciyata. Motsin shigowarsa ɗakin ya sa ni saurin kallon ƙofa, jikinsa sanye da jallabiya ruwan toka. Ya ƙaraso kusa da ni zaune na miƙe ina gyara ɗaurin ɗan kwalina na ce barka da dare, ina fatan ka dawo lafiya.
Babu sukuni a tattare da shi ya amsa da yauwa. Zaman me kike tun ɗazu na aiko a kira ki mu ci abinci ba ki zo ba, idan kuma ba a kira ki ba ki ce an yi miki laifi.
A jiya zuciya na sauke na ce bana ɗan jin daɗin jikina ne shi yasa ban fito ba, babu damuwa kuna iya cin abincin ku. Idonsa a kaina ya ce me yake damun ki, domin Murja ta shaida min cewa tunda ta dawo daga gidan biki kika kulle kanki a ɗaki. Sa'ida bana son neman fitina a gidana. Na ce yanzu shikenan ba ni da damar da zan zauna a ɗaki ne tunanin rayuwa sai a zargi wani abu har kullum idan na kira Anti Murja munafuka kana jin haushi na? To wallahi ka yi taka tsantsan da ita domin abin da take aikata ya saɓa addinin Musulunci. Kin gani ba wata magana na nema ba, shin lafiyar gaske kike ko kuma ta ƙarya kika ƙirƙira domin ki tayar mana da husuma a gida? Cikin takaici na ce ni lafiya ta lau, husuma kuma da kake magana a kai Allah ya tsare mu da ita. Dalilin da yasa na zauna a ɗaki mai ƙarfi ne wanda nake tunanin ko da na faɗa maka bai zama lallai ka yarda ba. Ya ce ai faɗar shi ya fi alkhairi domin ni a rayuwata na tsani ƙumbiya ƙumbiya. Na buɗe baki kenan zan yi magana Yusra ta shigo. Duk sai muka bi ta da kallo ta ce Abba ka zo in ji momi. Da sauri ya ce gani nan zuwa. Yarinyar na fita ya bi bayan ta kallo na bi shi da shi ina mamakin halayyarsa. Sai da na yi wanka tsaf na shirya jikina na daidaita cewar sun bar dining ɗin sannan na fita falon kai tsaye gurin cin abincin na nufa ba tare da na tanka musu ba. Ina ƙoƙarin zama na ji tana faɗin Sa'ida yau Hajiya Aziza ta zo ko? Na ce eh ta zo. Ta ce wallahi sai da na fita na tuna ashe ban faɗa mata za ni unguwa ba kuma na yi ta kiran wayarta domin na shaida mata wayar ta shiga. Na ce ita ma haka ta ce har na ce ta bi ki gidan biki ta ce a'a ba za ta je ba. Dan murmushi ta yi da faɗin Hajiya Aziza kenan. Cikin zuciyata na ce ga falallu insha Allah sai Allah ya tona muku asiri.
Minti 15 na kammala cin abinci na na miƙe na bar wajen. Ɗakina na nufa zan shiga na kwanta. Yusra ta ce da ni, Anti na ga za ki shiga ɗaki yanzu za su saka tarkon ƙauna. Ba za ki kalla ba ne? Ba tare da na dubi inda take ba na ce mata Yusra na kalli maimaici ranar Lahadi. Ta ce to shikenan Allah ya kai mu Lahadi.
Ina ƙoƙarin shiga bargo ya shigo ɗakin ya tsaya a kaina. Zaune na miƙe ina kallon sa ya ce wulaƙancin naki har ya kai akan ‘'ya'yana za ki gwada? Na ce ban fahimci maganar ka ba. A hasale ce yarinyar nan Yusra tana miki magana saboda kina ji da isa da iko. Ki gagara kallon inda take, shin da me kike taƙama ne? Murmushin takaici ne na ce ba na taƙama da kowa sai Allah da ma'aiki. Da sauri ya ce ki kiyayi ɓata ran ɗaya daga cikin iyalina, kin ji ko baki ji ba?
Na ce na ji, yanzu ita Yusran ce ta turo ka ka zo ka sauke min a shafa ko kuma uwarta ce? Kallo na yi da faɗin zaki min rashin kunyar da kika saba ne? Na ce ai gaskiya ce, saboda na san wannan hayaniyar da ka zo kana yi min ba tunaninka ba ne, turo ka aka yi. Hannu ya ɗaga zai kwaɗa min mari, na kauce da sauri ya mari iska. Yana huci ya ce,
Wai me yasa kika raina ni Sa'ida, me kika mayar da ni a cikin gidana?
Cike da takaici na ce Alhaji, kai ne ka sa kima da mutuncinka duk suka zube a idona. Ka san Allah a yanzu dai sai dai kawai na kalle ka domin ka yi min bazata, ban taɓa zaton zan shigo gidanka na irin wannan rayuwar ba. Ya ce wannan rayuwar kuma ki rubuta ki ajiye, yanzu kika fara, ni haka tsari na yake a gidana. Babu wata macen da ta isa ta ce min ga yanda zan yi, ƙarya take yi. Dariya ya bani, na kalle shi yana tsaye a kaina sai ɗaga murya sama yake. Na ce yanzu dai magana ta wuce. Akan na ƙi zaman falo aka zuga ka zo ka ci mutunci, to na ji na ɗauka na yi laifi, ka yi haƙuri.
Shiru yayi yana sauke ajiyar zuciya, na ce masa ka zauna, ina so mu yi magana da kai.
A watse ya kalle ni da faɗin kin san ba girki muke bane ko? Na ce eh na sani, ai ba wata doguwar magana za mu yi ba. Zama ya kusa da ni yana kallo na, na ce ka san me?
A'a, sai kin faɗa. Ya faɗi hakan ne yana mai yatsa na fuska tare da duban inda take a zaune.
Na ce ka hana wannan matar zuwa gidanka, ina nufin Hajiya Aziza ƙawar Anti Murja. Akan wane dalili zan hana ta zuwa? Ya yi maganar tare da tsare ni da idonsa. Na ce ba alkhairi ne yake kawo ta gidanka ba, tana zuwa tana hana mala'ikun rahama shigowa gidanka, sabida haka ka hana ta zuwa shi ya fi alkhairi.
Ba zan hana ta zuwa gidana ba haka kawai, sai na ji dalilin da yasa kika ce na hana ta zuwa gidana.
Ajiyar zuciya na sauke idona a kansa na ce ‘yar maɗigo ce. Wani irin kallo yake min kafin ya ce shi ne me? Dan Aziza tana lesbian sai kike zargin matata Murja? Cike da harsashi da ƙwarin gwiwa na ce ƙwarai kuwa, dole ne zarginta saboda ta yi abin da zai janyo hakan. Hajiya Aziza a sati sai ta zo sau uku ko sau huɗu, sannan idan suka hau sama suka rufe ƙofa sai yamma suke saukowa. Shiru ya kansa a ƙasa, na ci gaba da cewa yau ta zo gidan. Lokacin Anti Murja ta tafi gidan biki, ni kuma ina ɗaki ina bacci, ta shigo ta same ni. Duk abin da ya faru na kwashe na faɗa masa. Wani irin gumi ne yake karyo masa, ya dinga kallo na bakinsa na rawa da alama magana yake so ya yi, amma tsabar ruɗu ya hana shi cewa komai. Na ce don Allah ka fahimci magana ta kuma ka yanke hukuncin da ya dace, wallahi tallahi ban yi musu sharri ba.
Da ƙyar ya iya furta Sa'ida a gidan nawa ake wannan kafircin tsayin shekaru ban sani ba? Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin yau ne Allah ya nufi za ka san halin da ake ciki, don haka sai ka yi namijin ƙoƙari wajen karewa da kuma hana wannan bala'in da ya tunkaro maka gidanka.
Miƙewa ya kama hanyar fita yana tafiya yana haɗa hanya. Babu shakka al'amarin ya yi masifar saka shi a cikin ruɗu da tashin hankali mai tsanani. Yana kwance a gado cikin kayan bacci masu fitar da tsiraici ya shiga ɗakin sama-sama ta amsa sallamarsa domin ta ji masifar haushin zaman da ya a ɗakin Sa'ida. Ya nemi gefen gado ya zauna yana kallon ta a birkice. Zane ta miƙe haɗe da ajiye wayar hannunta ta ce lafiya na ganka ka shigo a birkice, wani abin ne ya faru? Ya kalle ta da jajayen idon sai ya ce Murja, ashe dama ha'inta ta kike yi? Da sauri ta ce wace irin magana ce wannan? Hannu ya ɗaga mata a kausashe ya ce menene tsakaninki da wannan matar da ke zuwa gurinki? Gabanta ne ya faɗi baki na rawa ta ce wace mata kake magana a kai? Ya ce Hajiya Aziza, matar da kuka haɗu da ita a Facebook. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce Alhaji, babu abin da yake tsakanina da Aziza sai mutunci da zumunci. Ya ce ban yarda da maganar ki ba, Murja kina gayyato min 'yar iska gida kuna iskanci, yaushe kika zama lalatacciya? Cikin firgici ta ce wai ya kake magana a baibai ne, ka fito fili ka faɗa min abin da kake nufi da ni.
Ya ce Sa'ida ta tabbatar min da cewa Aziza 'yar maɗigo ce, domin a ɗazu da ta zo ba kenan sai da ta nemi Sa'idar da su yi harkar, amma Sa'idar ta ƙi amincewa.
Wani irin kuka ta fashe da shi tana salati da tafa hannaye ta ce yanzu irin sharrin da yarinyar nan za ta yi min kenan.
Ya ce ki faɗa min gaskiyar magana, ba kuka na ce ke min ba, shin ke ma kina aikatawa ko kuwa?
Hanci ta shaƙa a fusace ta miƙe tsaye da faɗin wallahi tun da yarinyar nan ta kai ni ƙarshe sai na hukunta ta, har ni za ta yi wa sharrin lesbian, lallai sai na nuna mata kuskurenta. Kafin ya yi wani yunƙuri har ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita, ya miƙe da saurin gaske ya bi bayanta yana kiran sunanta. Da gudu ta sauka ƙasa kai tsaye ɗakin Sa'ida ta durfafa.
Shab na riga na manta bayan fitarsa ba rufe ƙofar ɗakina ba na kwanta bacci.
Sai bacci ya ɗauke ni kawai sai jin shaƙa nai a maƙogwaro na tare ya sarƙe ni na buɗe Ido ina kakari. Kafin na ankara na ji mari mai zafi a kumatuna. Ni zaki wa ƙazafi, Sa'ida? Ashe baki da mutunci da ‘'ya'yana da mutunci na, amma ki zaunar da mijina uban ‘'ya'yana ki ce masa ni ‘'yar lesbian ce? A matuƙar galabaice na ce, ki sakar min wuyana.
Tana kumfar baki ta ce, ba zan sakar miki ba sai kin gaya min a inda kika kama ni ina harkar maɗigo.
Na ce, a cikin gidanki na kama ki a ɗakin ki kina lesbian, sai me? Ta sake kawo min mari, na riƙe hannunta da ƙarfin gaske na ture ta, na sauko daga gadon ina haki na ce, idan ba kya lesbian ɗin, me naki na tayar da hankali? Ta yo kaina tana ihu, na ce, wallahi kika kuskura kika doke ni sai na zubar miki da haƙora. Kuka ta sa a daidai lokacin da ya shigo ɗakin take faɗin, amma wannan yarinyar kin cuce ni, wallahi sai Allah ya saka min. Gida kuma zan fita na bar shi tunda kin fi buƙatar haka.
Na ce mata, idan kika tafi kika bar gidanki da 'ya'yanki, kanki kika cuta ba ni ba.
Ta kalle shi tana kuka da faɗin, Alhaji, da kaga irin abin da nake nuna maka ko? Dama na san sai haka ta faru, tunda na san duk wata mace da zaka aura burinta ta shigo ta raba ni da kai. Shikenan, tunda abin ya kasance a haka, ni zan tafi gida domin ba zan zauna ba. Tana gama maganar ta buɗe ƙofa ta fita. Zuwa ya zauna kusa da ni yana goge gumi. Na ce, Alhaji, kada ka bari ta tafi gidansu, ka je ka hana ta. Ya ce, Sa'ida, ki ƙyale ta ta je, jikina na bani maganar ki akwai alamun gaskiya a ciki, ta je kawai sai na yi bincike.
Jikina ya sanyi da jin maganar da ya faɗa min. Hakika bana so ta sanadiyar ta al'amarin aurensu ya samu matsala. Na fi buƙatar ta shiru su yi zama mai tsafta a zamantakewarsu ta aure.
Anti Murja kwanan ta 2 a gidansu mahaifinta ya neme shi da su tattauna. Kima da darajar dattijon ta sa shi ya janye ƙudurinsa a kanta, domin da niyyar datse igiyar aurenta, sai kuma dattijon ya ba shi tausayi ya haƙura, amma kafin ta dawo gidan sai da ya mata gargaɗi akan cewa babu ita babu Hajiya Aziza, duk sanda ya sake ganin matar a gidansa to ta tabbatar kwanan aurenta da shi ya ƙare. Tunda ta dawo gidan ta tsiri gaba da ni, ko na gaishe ta ba ta amsawa, ni kuma da yake ban iya gaba ba, ko na fara ajiyewa nake yi ne mata magana. Tsakanina da yaranta babu wata matsala. Hakanan tsakanina da mijina ma sai godiya Allah, don yanzu na fahimci halinsa. Ɓangaren auratayya ma yana ƙoƙari yanzu, don bana taɓa bari ya sauka daga kaina sai na biya buƙatata. Yanzu ya saba da jarabata, yana kuma ƙoƙari akan hakan. Ranar Lahadi Khalid ya zo min gida, wai ya zo yi min sallama zai koma Lagos. Ni dai tunda ya shigo gidan gabana yake faɗuwa. Na kalle shi da faɗin, a maimakon ka kira ni a waya kai min sallama sai kuma ka zo min gida, ka san dai ba ni kaɗai ba ce. Yana min wani irin kallo ya ce, me kika ɗauke ni ne?
Da har za ki ce min ba ke kaɗai ba ce, to ina ruwana da kishiyarki? Ni gurinki na zo mai sallama, ban zo don kallon kishiyarki ba.
Na ce, to na gode, sai ka tashi ka tafi, Allah ya kiyaye hanya. Murmushi ya tare da miƙewa tsaye, sosai na ji daɗin hakan.
Domin kuwa na ɗauka zai yi min gardama, don haka sai na ce da shi, tsaye a nan ina zuwa.
Ɗakina na buɗe na shiga, na buɗe durowa domin ɗauko masa sabulai da turare. Ina ɗagowa na hango shi ta miro ya shigo ɗakin, gabana ya wani irin faɗuwa.
Sanin da na yi cewa Alhaji bai fita ba, yana sama ɗakin Anti Murja.
Kuma ga Khalid ya shigo masa gida ba tare da saninsa ba. Jikina na rawa na jiyo cikin tsawa na ce masa, Khalid, me yasa zaka shigo min ɗaki bayan cewa na yi ka tsaya a falo na fito?
Khalid, me yasa kake son ka janyo min matsala a gidan aure na?
Ba tare da ya ce uffan ba ya mayar da ƙofar ya rufe, ya dirfafo inda nake tsaye. Gabana ya tsananta faɗuwa, cikin rawar baki na ce, ka juya ka fita falo. Gani nan ka ga mai gidan yana nan bai fita ba, kada ya shigo ya ganka wata matsalar ta afku.
Cikin zuciyarsa ya ce, dama ni so nake matsalar ta auku.
Dab da ni ya tsaya, hutun numfashinsa na sauka a fuskata. Kau da kaina na yi tare da matsawa daga kusa da shi. Cikin wani irin voice ya ce, a yanzu babu wani abu da yake tsakanina da ke sai alkhairi. Ni ban zo gidanki da niyyar na kashe miki aure ba. Na kalle shi da faɗin, amma dai ka san babu daɗi mutumin nan ya shigo ya ganka har gadon baccinsa. Murmushi yana shafa sajensa ya ce, to menene? Ai da sauƙi ma idan ba wani abu ya shigo ya tarar muna aikatawa ba. Na ce, ka san yanzu yana da ikon ɗaukar mataki a kanka. To, tunda ka shigo masa gida ba tare da izininsa ba.
Yar dariya yana shafa sajensa ya ce, a ina zai ganni ma da har zai ɗauki mataki a kaina? An jima kaɗan zan bar masa garin.
Tsaki na ja cikin jin takaicin abin da yake, na latse shi domin fita na bar masa ɗakin. Kawai na ji ya riƙo hannuna. Cikin wani irin shocking na juyo da saurin gaske na fuske hannuna da faɗin, kada ka sake, idan kuma ka ƙi sai ka fuskanci ɓacin rai. Dab da ni ya matso yana ƙoƙarin magana ya shigo ɗakin, na ji gabana wani irin rugugi.
Da mugun sauri na janye jikina, gwiwata a bala'in sanyaye, na nemi bakin gado na zauna ina zara ido. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.
Sai kuma ni Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.